Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan bidiyo tam ko kuma a cikin wannan channel mai albarka ta Fasahar Network. Kamar yadda muka saba kawo muku bidiyoyi, yau ma mun ƙara kawo muku wani ƙayataccen bidiyo. Kamar yadda muka muku bayani a wata bidiyo tamu, za mu dinga kawo muku wani yadda ake editing na photo ya koma kamar na shago exactly mai kyau. To directly yau dai za mu kawo muku wannan bidiyo tamu wanda za mu yi muku editing na kashi na biyu kenan. Mun yi kashi na farko wancan, yau kuma shine wannan kashi na biyu, yadda zaka kwanti da gyara wannan hoton ka ya ƙara zama mai kyau fiye da na shago, ko kuma ce kai na shago ma kyau, ko kuma ce fiye da na shago kyau. To farko dai directly za mu aje muku wannan link din application din a cikin description na wannan bidiyo tamu, ko kuma idan directly kawai zaka shiga wannan application din da kuɗi ake sayan shi, amma zaka shiga wani application wanda zaka aka yi hacking din wannan application din, zaka sauke shi kyauta. Kamar yadda kwanaki na muku wannan bidiyo a cikin wannan application din da zaka sauke shine wanda ake kira da Happy Mode. To directly zaka shiga wannan application wanda ake kira da Happy Mode kamar yadda kuke gani cikin ta kamar haka. Idan ka shiga cikin ta zai nuna maka a nan ne zaka iya sauke wannan application din kyauta ba tare da zaka samu wata tangarɗa a ciki na biyan kuɗi ko kuma wani abu ba. Amma idan zaka sauke a irin Google Play Store directly, idan ka sauke wannan application din zaka sauke shi, amma cikin shi gaba ɗaya sai ka biya kuɗi kafin ka fara amfani da shi. To directly idan ka shiga wannan website da na faɗa muku Happy Mode, directly zaka sauke shi a cikin wayarka. Idan ka sauke shi a cikin wayarka, a nan ne zaka samu ka sauke wannan duk abin da kake so ka sauke kyauta, kamar yadda na mana bidiyo kwanaki akai. To directly zamu yi a ciki ne kawai zaka iya samun wannan abubuwa kyauta da nake faɗa maka. Nan gurin zaka lura saman a rubuta mod a ga sunan games app a nan gurin. To directly zaka shiga app da aka nuna mana nan gurin. Directly idan kai searching nashi a cikin wannan application din, dan bana so bidiyon ta yi tsayi kawai, directly idan kai searching nashi a cikin, zaka yi searching na Photoshop kamar yadda na muku bayani akai. Shine wannan bidiyo tamu wanda za ta kasance akai. To directly idan ka lura a nan gurin gashi dan an nuna maka a premium unlock. Directly an riga an fasa shi, directly an yi hacking nashi, zaka iya yin downloading nashi ba tare da ka wata biya wata kuɗi ba ko kuma wani abu makamancin haka. To directly zaka yi back, sai mu koma cikin wannan application din. Directly kana shiga cikin wannan application din, zaka kalli wasu abubuwan editing fiye da yadda kake tunani. Zaka kalla wasu abubuwan editing, zaka kalla masu kyan gaske. To directly sai mu danna close kamar yadda na muku bayani a nan gurin. To directly idan ka lura a wancan bidiyo tamu na wancan, mun yadda zaka yi ka canza background ɗin photo, amma ba zai bai kyau ya zama clean haka ba kamar yadda muku bayani. To a wannan bidiyo tamu za mu ƙara gyara shi ya zama clean perfectly kamar yadda kake gani. To directly za mu yi choosing ɗin photon da wancan da muka editing nashi akai, sai mu taɓa shi kamar haka. To kamar yadda kuke gani, idan ka kalli wancan bidiyo, wannan photon ne wanda muka yi editing nashi kwanaki. Yanzu idan kai wannan za ka kalle shi kwata-kwata ba shi da wani haske ko kuma wani bai kalo ko wani wannan ba. To da rashin idan kana so za ka yi ga sunan wajen abubuwan editing yadda za ka yi ka gyara shi mai kyau. Kamar misali yanzu wannan, yanzu misali kamar wannan gashi dan yana ƙara gyaruwa, yadda za ka yi ka gyara shi ne mai kyau wanda zai mai kyau, ko kuma ce yadda zai wa hoton kyau, kaga ba ma kai in ya ma kyau ba. To directly zaka idan kana so za ka ƙara kamar misali haka. To kamar yadda kuke gani kamar haka, yanzu idan kana so zaka iya koma kamar yadda kake gani nan gurin, sai mu koma nan gurin kamar yadda kake gani. Yanzu nan gurin idan mun koma nan gefen nan, yadda zaka yi ka canza haske, yadda zaka yi ka ɗaura mata haske color duk yadda kake so kamar yadda kake gani kamar haka. Bari ya gama loading. To kamar yadda kake gani zaka iya gyaggyara shi kamar haka, ka gyara hoton da yayi kyau yadda kake so, ka canza mata haske ko kuma wani color na daban na haske daban. To yanzu za mu bi back kamar yadda kuke tunani. Sai nan kuma ɓangare na biyu na uku nan da nan na muku a nan gurin, wannan shine wajen da zaka yi cropping. Yanzu zaka cire wajen da baka so irin a hoton nan, sai kai haka ka cire shi directly ba tare da ka sha wata wahala ba. Gashi nan ya na riga na yi cropping. Idan kuma bana so sai in yi baya kamar yadda kuke gani haka. To idan kana so, gashi nan yadda zaka yi kai cropping nasu duk yadda ka so, ka mai da shi ƙarami ko babba nan gurin. To directly idan muna so sai mu ƙara koma wannan gurin, nan gurin da aka nuna mana huɗu nan kenan. To nan gurin nan huɗu idan ka kalla nan gurin ba wajen da ya kai nan wajen kayan editing a cikin wannan wajen hoton da kuke gani. Kamar yadda kuke gani gashi nan, idan kana so ka ƙara gyara hoton ka ko kuma yayi kyau sosai fiye da yadda kake tunani, gashi nan yanzu ka ƙara gyara shi kamar yadda kake tunani. To kamar yadda kake gani gashi nan yana ƙara gyaruwa, yana ƙara yin kyau clean. Yanzu hoton nan yanda idan kana kallo gashi nan yana ƙara haske, yana ƙara color mai kyau. Yadda za ka yi kai editing nashi mai kyau idan ka samu wanda kawai idan ina kwatanta mana ne yanda ake. To amma idan ka samu lokaci ka zauna ka yi editing naka da kanka ma sai kai mamaki, za a yi tunanin ma a shago kai wannan editing ɗin hoton nan, amma already a cikin wayar ka kai wannan editing ɗin hoton nan. To da haka ake yin editing. Yanzu idan ka koma nan gurin na uku nan kamar yadda kake gani nan gurin.
Nan gurin shine wajen da idan baka son wani waje irin ya fito a hoton nan, zaka iya goge shi ko kuma wani abu na daban haka a cikin wannan hoton. To kamar yadda kake gani, dan kuma za mu na ƙarshen nan kenan, wajen da zaka yi text na rubutu ko kuma wani abu makamancin haka. Idan kana so ka rubuta text a gefe ko a sama ko a diya da kake so, zaka iya yin rubutunka ba tare da wata matsala a nan gurin wannan ba. To da mu za mu bar shi a haka kamar yadda kake gani. To da idan muna so, sorry, idan muna so bi saving nashi directly, sai mu kalla a nan gurin kamar directly. Yanzu zaka kalla a nan gurin sun maka haka. To yanzu idan kun lura, za mu taɓa nan gurin kamar da hoton yake kuma da kamar yanzu yanda yake. To yanzu kun kalla yanda da ainihin hoton yake. To yanzu ko kalla yanda aka mai da shi ya ƙarin kyau. To haka ake yin editing, yadda zaka yi ka gyara hoton ka yayi kyau sosai sosai. To wannan gashi nan yanda muka yi editing nashi yayi kyau, yayi kalo mai kyau, yayi haske, fitar da haske mai kyau, kuma ya goge datti datti na wani dishi dishi zan ce ko wani in ce wani yana yana. To directly zaka danna nan gurin kamar yadda aka nuna maka next a nan gurin. To idan ka danna next a nan gurin, zaka kalla a nan gurin sun nuna maka yadda zaka yi kai save. Yanzu idan kana so, zaka iya ɗaura wani tambari, gashi dan tambarruka kala kala a nan gurin na wannan application din a nan gurin. Idan kana so zaka ɗaura shi, ga su nan. Idan kana so ka gani, gashi nan a nan already, sorry, already zaka kalle shi a saman nan gurin ya fito. Idan kana son kowanne ka ɗaura ne, gashi nan a can gurin ya canzu. Idan ka lura da saman nan, gashi can wancan ƙarami ne. To haka zaka ringa kallo, gashi nan wancan ya canzu babba haka. Duk wanda ya ma kyau a nan ne zaka iya ɗaura duk wanda kake so ka ɗaura akai. Idan kuma baka so, kawai directly sai ka danna unknown, wanda ba tare da an san a application da kai editing ba ko kuma wannan. To directly za mu bar shi a application, ba application din ba wanda zai san application da muka editing. Sai ka danna a nan gurin, zaka kalla an nuna maka save to gallery. Directly sai mu danna save to gallery. To directly zai save ne ya tafi gallery ka na hoton ka. To directly idan haka ne, yanzu zaka kai editing ka canza duk hoton da kake so kamar yadda na muku bayani. To wannan shine ƙarshen bidiyo tamu na yau a wannan editing na kashi na biyu. So za ku jiraye mu a na kashi na uku kuma idan mun ƙara kawo muku wani sabon bidiyo yadda zaka kai editing mai kyau. To mun bar ku lafiya.